Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, shirin da ya saba ɗauko muku littattafan marubuta da dama domin ya baku nishaɗi kuma ya faɗakar da ku. A yau za mu kasance da ku a cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Marubuciyar ta ce, "Wannan labarin labari ne da ya faru da gaske, ina fatan al'ummar da za su saurari wannan littafi ya zame musu aya da kuma darasi." Karfe 11:30 na dare a New Barrack da ke Kafanchan, ɗaya daga cikin local government ɗin da ke cikin jihar Kaduna State. Sojoji ne sahu-sahu, kowannensu a kama yake kam tamkar an dasa su. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci kowannensu ya karɓi horon yaƙi na musamman a gurin masu ruwa da tsakiya kan haka. Wani matashi na hanga a tsaye bisa wani ƙayataccen tudu wanda aka tanada saboda tsayuwar, shi ma ya kame kam a gaban wata tuta mai launin kalar green and white wadda take kaɗawa a sararin samaniya gwanin ban sha'awa. Matashin abocin cikar zati ne game da kwarjini, sanye yake cikin dakakkun kakinsa masu launin kalar amin. Kafafunsa a rufe suke cikin wani murɗaɗɗen takalmi na musamman wanda aka tanada saboda masu alhaki akan hakan, ko ma a kira su da mazajen faman ƙasar Najeriya, wato sojoji. Mutum ne shi mai matsakaicin tsayi gami da kwarjini, haka kuma bai kasance a cikin jerin maza masu hasken fata sosai ba, sai dai duk da hakan ba za a kira shi baki irin wulik ɗin nan ba. Yana da gogewar fata sosai wadda take nuna ainihin irin gidan da ya fito. Tun daga kan murɗaɗɗen takalmin da ke ƙafarsa nake nazarinsa har idanuna suka sauka akan hatimin da ke makale a saitin ƙirjinsa mai ɗauke da harufan sunayensa kamar haka: Captain Hamid Alkasim Malumfashi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana da ƙira irin ta sadaukantaka, wanda hakan ya sa a barikin suke yi masa lakabi da Sarkin Gudu saboda jajircewarsa. Shekarunsa ba za su gaza 35 ba. Captain Hamid yana da jajircewa gami da naci akan dukkan abin da ya sa a gabansa, wanda shine mafarin nasararsa ta farko. Lokacin da na matsa dab da shi don ganin ainihin fuskarsa saboda in samu damar ɗauko muku rahoto a kansa, sai da takarduna da kuma biro na suka faɗi ƙasa saboda ganin irin kwarjininsa. Captain Hamid bai kasance a cikin jerin maza masu masifar kyau ba irin na mazan Nobel, amma duk da hakan yana da kyau irin wanda Allah ya yi masa daidai da zubin halittarsa. Fuskarsa ɗauke take da madaidaicin idanu gami da dogon hanci, sai dai hancinsa yana da ɗan faɗi kaɗan wanda hakan ya daidai da zagayayyar fuskarsa. Idanunsa ba su da haske sosai, amma suna da wani irin maganaɗisu a cikinsu wanda ya fi kama da baiwa ta musamman a tare da Captain Hamid ɗin. Fuskarsa a ɗaure take tanwo, babu alamar wasa ko kaɗan a tare da shi. Ya fara magana kamar haka: "Dukkan kunnan mun sani cewar ba kwanciyar bacci bace ya kawo mu nan, haka kuma ba rayuwar jin daɗi bace ta sa muka bar ahalinmu muka kasance a nan ba, face kishin ƙasarmu da kuma ceton rayukan al'ummar da ke cikin wannan gari. Ya kamata ku fahimci cewar akwai aiki gagarumi a gabanmu, saboda tun kafin a kawo ni garin Kafanchan nake jin labarinsa da kuma irin zubin taurin kan da mutanen garin ke da shi. Idan kuka kalli irin ɓarnar da suka yi, za ku fahimci cewar akwai wani ƙulli a zagaye da su wanda babu wanda zai iya kwance shi, balle ya fahimci wani abu a kansa, face zallar ƙabilanci da kuma son nuna fifiko akan addini. Yaƙin kwana ɗaya tak da yini suka yi, amma sai da suka kafa tarihin da ko garin Jos ba su kafa kamarsa ba wajen ɓarnar kashe-kashe da ƙone-ƙone. Don haka we have to very very careful akan Christian ɗin da ke cikin garin nan, don na samu labarin cewa sun fi kowa taurin kai. Don haka daga gobe dokar ta ɓaci za ta fara aiki a kansu. Duk wanda kuka kama a waje, ko babba ko yaro ko mace ko namiji, muddin ya saba dokar ta hana zirga-zirga, to ku hukunta shi, idan ta kama ma ku kulle shi har tsawon kwana guda tare da horo mai tsanani." Cike da girmamawa suka amsa da "Yes sir" tare da sara masa, sannan suka fara tafiya cikin jerin gwano ganin burgewa da ɗaukar hankalin duk wani mai kishin ƙasarmu ta haihuwa, wato Najeriya. Garin Kano, Bayero University Kano BUK. A nutse take takawa cikin salon tafiyar ta cike da nutsuwa gami da ɗaukar hankali. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci a matuƙar gajiya take, sanye take cikin wata doguwar rigar jallabiya baƙa, ta naɗe kanta da mayafin rigar wanda ya sauka sosai ya rufe mata ƙirjinta. A nutse ta samu guri ta zauna a ƙasan wata bishiya bisa kan wata kujera wadda aka sarrafa da farin dutse don zaman duk wani ɗalibi da ke cikin makarantar.
wanda yake opposite ɗin Department of Education. A nutse ta zube takardun da ke hannunta da wayoyinta a gefe, tana yarfe hannu alamar gajiya. Sai a lokacin na samu nasarar ƙare mata kallo ita ma. Doguwa ce, mai ɗan matsakaicin tsayi, tana da doguwar fuska game da dogon hanci. Tana da siraran labba, idanunta a zagaye suke wayanda suka yi daidai da halittar tsarin fuskarta. San bata kasance a cikin jerin mata masu hasken fata ba, sai dai tana da gogewar fata. Ma'ana dai irin matan nan ne wayanda ake wa lakabi da Black Beauty. Amira Abdulrahman Jikamshi kenan, yarinya matashiya mai ji da gayu kuma 'yar kwalisa. Tunda ta zauna take faman aikin kallon wayarta, tana turo baki gami da yatsa na fuska. Da alama akwai kiran da take tsammanin shigowarsa, amma shiru, babu alamar shigowar kiran. Hakan ne yasa ta ƙara cika ta yi fam kamar za ta fashe saboda takaici. Wata bakar mota ce kira Benz ta silalo Faculty of Education din, wadda ta ji uban tinted. Wani farin matashi ne ya fito daga motar, fari sol da shi, wanke hannu ka taba. Daga kallon yanayin zubin halittar fuskarsa, ya fi kama da Larabawan yankin ƙasar Misira, ko kuma a kira shi da ruwa biyu. A taƙaice dai sak mijin Nobel. Sanye yake cikin wata dakakkiyar gizna sky blue ta alfarma wadda ta ƙara bayyana kwarjininsa da kuma haibarsa. Kafarsa a sakale take cikin wani bakin takalmi kira kamfanin Batozi, sai faman baza kamshi yake yi. Direct inda take zaune ya nufa, fuskarsa babu yabo babu fallasa, har ya isa inda take. Tun kafin ya iso, kamshin turarensa na Mukallad Aslam ya ziyarci hancinta. A hanzarce ta kwashi books ɗinta da wayarta ta nufe shi kamar za ta sakin masa kuka har ta cin masa. Dariya ce ta so ta kama shi, amma kuma sai ya gimtse saboda gudun raini. Narai-narai da ido za ta mai kuka, ya wani dalla mata uwa harara ya ce, "Wa za ki wa kuka a nan iye?" Haɗe kukan ta yi tare da nufar motar, ta buɗe ta shige, sai faman zumbura baki take kamar za ta fashe saboda takaicin ɓata mata lokacin da yi. A haka ya shiga motar ya murza mata ki, suka bar harabar gurin. A nutse yake tuka motar cike da ƙwarewa da bajinta. Baka jin sautin komai sai na mutuniyarsa Celine Dion a cikin waƙa ta mai taken "I Love You". Sata kallon fuskar ta yayi tare da sakin wani irin tattausan murmushi ya ce, "Da ma kin saki ranki da yafi miki alkhairi, saboda kin san ni dai ba direban ki ba ne. Ba zan bar uzuri na na zo wani ɗaukan ki a school ba. Ina da right ɗin da zan shanya ki yanda na ga dama. Tunda mota na ne ba na wani ba. Har da wani tara ƙwallon gulma da kini bibi, duk kin bikin sa an matsa min sai na dinga zuwa ɗaukar ki makaranta. Sai ki shirya abin da ya fi hakan, don wallahi kaɗan ma kika fara ganin yarinya." Ya faɗa yana wani cizon lips ɗinsa da fararen haƙoransa. Kwallon da take dannewa ne ya samu nasarar zubo mata saboda takaicin kalamansa. Wani irin bugu kirjinta yake yi tamkar zuciyarta za ta faso kirjinta ta fito. Cike da tsiwa ta kalle shi ta ce, "Ka tsayar da motar nan, yaya Ahmad. Na ce ka tsayar da motar nan na fita na bar maka motarka. Wai shi meye laifi na da zan dinga fuskantar irin wannan cin kashin daga gare ka? Dan kawai ribatar ƙuruciya ya sa na furta maka kalmar so, shikenan sai in zama wata wawuya sakarai mara galihu a idanunka? To in dai wannan ita ce takamarka, ka sa a ranka cewa na daɗe da daina son ka, yaya Ahmad." Amira ta faɗa cikin wani irin karaji kamar za ta shiɗe saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Wani muskilin murmushi Ahmad ya saki wanda iyakarsa lips ɗinsa, sannan ya faka mota a gefen titi tare da zuba mata tsimamman idanunsa ba tare da ya iya furta ko da kalma ɗaya ba daga bakinsa sabida takaicin kalamanta. Haka kuma baka jin sautin komai sai na shishshika kukanta. A ranta kuma tana mamakin jin kai irin na Ahmad Sufyan Jikamshi, sai a yanzu take jin haushin kanta tare da ganin tsantsar wautarta akan abin da ta aikata a shekarun kuruciyarta. Shin me yasa ta furta wa Ahmad kalmar so ne? Ai yanzu gashi nan yana miki cin kashi irin nasu na maza masu ji da kansu tare da jin alfaharin cewa kin ce kina son shi. Wani ɓangare na zuciyarta ya gaya mata haka. To amma ke katse mata tunani yayi ta hanyar faɗa haka. "Ke ni kike gaya ma wannan maganar? Dan na gaya miki gaskiya?" A tsiwace ta kalle shi, idanunta duk ya caɓe da hawaye, ta ce, "Eh ɗin, an faɗa ɗin. Idan har takamaka kenan akan Amira Abdulrahman Jikamshi, to ka tafka babban kuskure, ya Ahmad. Domin kuwa salon ya daɗe da canzawa tun a lokacin da na kammala secondary school ɗina, na ƙudurta wa zuciyata cewar na bakka domin wulaƙancin da na jura a baya ba zan jure shi yanzu ba. Kada ka manta, shekarar 2018 muke, ka kalli tsari na, ka kalli zubi na ka gani. Kai da kanka zaka san Amirar da da ta yanzu ba ɗaya ba ce." Da wani irin mugun zafin nama Ahmad ya fusgo ta ta faɗo jikinsa lokaci guda, kuma ya haɗe bakinsu da nata guri ɗaya. Ba tare da tunanin komai ba ya fara kissing ɗinta gently cikin wani irin salo mai bayyana tsantsar shauƙinsa a gare ta.
Sandarewa Amira ta yi lokaci guda kuma numfashinta ya tsaya cak. Wani irin bugawa ƙirjin take yi da wani irin ƙarfi, tamkar zuciyarta za ta tsaga ƙirjin ta fito saboda tsananin tsoro da fargaba irin halin da ta tsinci kanta a cikin wannan rana. Wasu siraran hawaye ne suka shiga bin kuncinta wanda ita kanta bata san na menene ba. Tambaya ɗaya ce take mata yawo a saman zuciyarta. Wai shin menene ma'anar hakan? Me Ahmad yake nufi? Me yake shirin maishe ta da yake aikata mata irin wannan al'amari mai girma? Bayyana irin yanayin da Amira ta tsinci kanta a wannan yanayi abu ne mawuyaci a gare ta, balle kuma ni mai karanto muku. Babban abin da ya ƙara ɗaure mata kai shine abin da ta ga Ahmad yana gudanarwa a gare ta a wannan rana. Shine babban jigo, ko ma ta kira shi mukullin buɗe ƙofar tashin hankali a gare ta. A nutse ya zara lips ɗinsa daga nata tare da zubawa fuskar ta limsassun idanunsa, yana binta da wani irin kallo wanda yake ɗauke da wani sirri mai wahalar fassarawa ga kowa. Zara-zaran gashin idanunta da ke limshe yake kallo waɗanda suka ƙara wa fuskar ta kyawu sosai. Ya ji yarinya ta ƙara burge shi, musamman yadda ta kasa buɗe idanu ta kalle shi. Wani muskilin murmushi ya saki, sannan ya tashi mota suka bar bakin titin zuwa gida. Lokaci-lokaci yakan juya ya kalle ta, amma sam ta ki yadda ta buɗe idanunta balle ma ta kalle shi. Gaba ɗaya ƙirjin ta bugawa yake saboda wani irin tsoro da take ji a tare da ita. Har lokacin ji take yi tamkar lips ɗin Ahmad yana manne da nata. Ritse idanunta ta yi da ƙarfi tare da son ta kori tunanin abin a ranta, amma kuma sam ta kasa yin haka. A haka suka ƙaraso ƙofar gaban gidansu da ke Jan Bulo Second Gate. Hondin da ya zabga ne ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta afka lokaci guda, kuma gabanta ya faɗi da ta tuna Anta Jamila. Wangale musu ƙofar gate ɗin Malam Garba ya yi, sannan Ahmad ya danna hancin motar zuwa cikin gidan. Harabar da aka tanada don ajiye motoci ya nufa ya faka motar, sannan ya juya yana kallanta. Murmushi ya mai sauti sannan ya ce, "Ke, wallahi idan baki buɗe idonki kin fita min a mota ba, yanzu nan zan ƙara tsotse wannan bakin na rashin kunya." Da sauri ta buɗe idonta ba tare da ta bari sun ƙara haɗa ido ba, ta kwashi takaddunta da ke kan ƙafarta ta fita a motar tana waiwayensa. Sai ka ce wadda zai fito ya kama sabida tsoro. Tawa baki Ahmad ya, sannan shi ma ya fito daga motar yana wani ɗaure fuska tamkar ba shi ne ya gama tsotsewa 'yan mutane baki. A daidai ƙofar da za ta sada ka da asalin cikin gidan suka ci karo da Baba Jummai, wadda take kanwace ga mahaifiyar Ahmad. Wani ɗan iskan kallo take ba Amira da shi wanda ya sa har sai da Amirin ta ji ta muzanta da irin kallon da take mata. Sannan ta ce, "Ina yini, Umma?" da yake sunan da suke kiranta da shi kenan. A wulakance ta amsa mata, wanda haka ya daidai da isowar Ahmad ɗin gurin. Da wannan damar ta yi amfani ta bar gurin da sauri ta nufi fat ɗinsu har da ɗan gudunta, saboda har ga Allah ba ta son zuwan wannan matar gidansu, saboda zuwanta ba alkhairi yake kawowa ba. Gabanta ne ya shiga bugun tara tara a lokacin da take ƙoƙarin tura ƙofar falon. Addu'a kawai take yi Allah ya sa ka haɗu da Anti Jamila. Ta sani muddin suka haɗu da Anti Jamila sai ta gane abin da ya faru tsakaninta da Ahmad, wanda ta san cewa muddin antin ta san da batun, to fa ta gama kaɗewa har ganyenta a hannunta. Ta bi minti 5 a gurin sannan ta murɗa ƙofar, bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Ta koyi sa'a babu kowa a falon sai Mujahid da Sadiq da suke wasa. Da gudu yaran suka nufo ta suna yi mata oyoyo. Yaƙe kawai Amira take yi wa yaran a ranta, kuma Allah Allah take yi ta bar falon tun gaban antin ta fito asirin ta ya gama tonuwa. Da sauri ta bi gefen Sadiq ta nufi ƙofar ɗakin ta, da hanzari ta fara ƙoƙarin murɗa handle ɗin jikin ƙofar ta shige. Ta tsinkaye murya Anti Jamila tana faɗin, "Ke kuma me kika tsaya yi har 5:30 a makaranta?" Amira ta tsinkaye murya Anti Jamila ta daki dodon kunnenta. A daburce ta ce, "Anti dama clinic na je. Kaina ne yake ta mun ciwo tun da na je makaranta, kuma ki tambayi ya Ahmad ki ji zai faɗa miki." Ta ƙare maganar tana hawaye. Kallon tsafa ta Jamila ta yi mata tare da son gano wani abu tare da ita, amma kuma bata samu nasarar gano komai ba. A jiya zuciya Anti Jamila ta saki sannan ta ce, "To Allah ya sauwaƙe Amira, amma ban ga amfanin yin kukan ba, tunda kuka ba abin da yake sawa sai illa ma ya ƙara maka ciwon ka. Sai ki hanzarta ki yi wankan sannan ki zo ki ci abinci ki sha magani." Bata amsa mata ba, ta faɗa ɗakinta tare da murzakin da ke jikin ƙofar ta faɗa kan madaidaicin gadonta tana sauke ajiyar zuciya. Tsaki ta ɗan ja kaɗan sannan ta ce, "To me ma'anar abin da ya Ahmad ya aikata a gare ni?" Ganin kawai tana ɓata wa kanta lokaci ne babu mai amsa mata tambayar ne Ya sa ta miƙe ta fara rage kayan da ke jikinta, sannan ta faɗa toilet don ta watsa ruwa ko ta ji daɗin jikinta. Asalinsu. A tsakanin Ahmad da Amira akwai dangantaka mai ƙarfin gaske wadda take alaƙa ce ta jini a tsakanin mahaifinsu maza. Mahaifin Ahmad, Alhaji Sufyan, shine babba, sannan Alhaji Abdulrahman mahaifin Amira, sai kuma ƙanwarsu wadda a yanzu ita kaɗai ta rage musu, sai kuma mahaifinsu Ahmad. Asalinsu 'yan jihar Katsina ne a cikin ƙaramin hukumar Jikamshi. Mahaifin Amira ya rasu tun tana ya shekara 1 duniya. Bayan rasuwarsa da shekara 3 ita ma mahaifiyarsu Allah ya karɓi abinsa a sanadiyar doguwar jinyar da ta yi fama da ita. Iyayensu su uku kawai suka haifa, babban shine Abubakar, sai Asma'u, sannan Amira wadda ta kasance ita ce auta. Tun bayan rasuwar iyayensu riƙon Amira ya koma hannun yaya Abubakar tare da matarsa Anti Jamila. Anti Jamila tana da kirki sosai da kuma tausayi, shi yasa Amira take matuƙar jin daɗin zama da ita. Sai dai tana da faɗa sosai idan aka taɓo ta, sannan kuma ba ta da kawaici akan dukkan abin da zai kama ta cikas akan tarbiyyar 'ya'yanta. Akwai shakuwa sosai a tsakanin mahaifin Amira da kuma na Ahmad, shi yasa ma suka gina rayuwarsu a muhalli guda, wato gida ɗaya. Duk da cewa ana samun tseko a tsakanin matansu, wato iyayen yaransu. Alhaji Sufyan yana da mata biyu, yara takwas. Babbar ta ce Hajiya Saude wadda take uwa ga manyan 'ya'yansa. Sai kuma Hajiya Salma matarsa ta biyu, kuma tana da yara uku, tana da Suleiman, Sumayya da kuma Fatima, sai Ahmad. Suna kiranta da Momi. Sannan Ahmad shine ya kasance auta a gare su duk cikin Hajiya Salma ce ba ta son zaman lafiya saboda rashin haƙurinta, shi yasa kullum a faɗa take kamata a rubaki. Wannan shine mafarin jigon gidan. Yaya Muhammad babban yayansu Ahmad matarsa ɗaya ce tak, ana kiranta da suna Anti Hindu, suna da yara uku, Khalid da Umar sai kuma Aliyu. Dukkansu a gidan suke zaune da iyalansu. Sai kuma yaya Sulaiman wanda suke ɗaki ɗaya da su Ahmad, shi ma yana da mata guda ɗaya da kuma yara biyu, Malik da Mulaika. Inda sauran matan kuma duk suke aure a cikin garin na Kano. Mafarin ɗaurin da ke tsakanin Ahmad da Amira shine tun Amira tana 'yar shekara 7 ta shaƙu da Ahmad saboda irin ƙaunar da yake nuna mata. Duk inda Ahmad za shi, muddin ba nisa zai yi ba, yana maƙale da Amira. Ya sai mata wannan, ya sai mata wancan. Wannan shine mafarin ƙaunar da Amira ke yi wa Ahmad ɗin. Dama an ce duk zuciya tana matuƙar son mai kyautata mata. Komai nata ya Ahmad har abin ya fara damun Anti Jamila. Wata rana Anti Jamila tana yi mata wanka ta ce, "O Amira na, Allah ya sa an ga aurenki." Da sauri Amira ta ce, "Ai ni ya Ahmad ne mijina kuma abokina, shine zan aura." Murmushi Anti Jamila kawai ta yi tana mamaki shirme irin na Amira. Bayan wani lokaci Amira ne tsaye a jikin ƙofar ɗakin Ahmad sai faman sosa ido take yi. Murɗa ƙofar ta yi ta shiga tare da sallama. A zaune ta same shi saman katifa sa yana nazarin wasu littattafansa na makaranta. Tana shigowa ya dakata da abin da yake yi ya zuba mata ido yana tambayar ta damuwarta. Turo baki ta yi cike da ƙuruciya ta ce, "To ai ina so na gaya maka wani abu ne." Murmushi ya yi mai kyau sannan ya ce, "Okay, to zo ki faɗa min ƙanwata." Matsawa ta yi gare shi sannan ta ce, "Ya Ahmad, ni kam ina son ka wallahi, kuma ina so na faɗa wa anti da Abba kai kadai zan aura, ni dai ba zan aura kowa ba." Ta ƙare maganar tana washe ƙananan haƙoranta tana dariya. Cike da wauta gami da ƙuruciya ta yi magana. Sandarewa Ahmad yana kallon ta cike da mamakin kalamanta. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai